Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da jimirin ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha tamu mai albarka, wato Mikiya 24. A wannan bidiyon namu na yau mun zo muku da sharhin fim ko kuma mu ce series ɗin nan mai suna Labari Na, wanda aka saba kawo muku a kowanne sati na ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare, wanda kamfanin Saira Movies yake ɗaukar nauyin kawo muku ƙarƙashin jagorancin Darakto Aminu Saira. To ma abota kallon wannan shiri mai dogon zango mai suna Labari Na. Kamar yadda muka gani a shirin da aka yi na wancan satin, mun ga yadda jaruman suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen taka rawa a kowane ɓangare da aka saka kowane jarumi. To amma a sharshin da muka zo da shi na yau shine na farko dai, idan ba ku manta ba, a shirin da aka yi na satin da ya wuce mun ga inda tattaunawar Maman Maryam da Maryam ɗin ta kasance. To kusan za mu iya cewa abin babu daɗi kam, domin kuwa idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata na wancan satin mun ga inda Maman Maryam ta ci alwashin sai dai Maryam ta ɗauki ɗaya cikinsu, ko dai mijinta MD Al-Amin ko kuma mahaifiyar tata. To cikin tallan da muka gani na wannan satin mun ga inda Maman Maryam ta tsaya gaban MD Mai Nasara zuciyarta a fusace, sannan take ƙara nuna tsananin fishin da take yi da Maryam ɗin, duba da irin kalaman da take yi a gaban MD. Sai dai kuma duk a cikin tallan na wannan satin mun ga inda Maman Maryam ta je har gida tana magana da Maryam, sannan take faɗa wa Maryam daɗin da mace take ji a cikin zuciyarta idan aka ce yau gashi Allah ya bata baiwar haihuwa. Inda a bisa alamu a wannan karan Maryam ta ji wannan nasihar ta maman nata. To yanzu abin dubawa a nan, ko kuma mu ce abin tambayar namu a nan shine, kuna ganin Maryam ta haƙura da daina nema wa MD Al'amin Mai Nasara aure ne, ko kuma ta haƙura za ta rabu da mijin nata ne kamar yadda maman nata ta ba ta zaɓi a satin da ya gabata? Don haka muna jiran amsoshinku a comment section, inda za mu tafi kan sharshi na biyu. To idan muka tafi sharshi na biyu kuwa, za mu iya cewa cikin shirin dai da ya gabata na wancan satin mun ga inda Jamila ta nuna asalin nadamar ta a bisa abubuwan da ta aikata, wanda muke ganin idan da tsohon mijinta ya san ta yi nadama irin haka, to kamar zai iya yarda a mayar da aurensa da Jamilar, duba da irin son da yake mata. To amma sai gashi cikin wannan satin da muka shiga mun ga inda maman tsohon mijin nata na wato Jamila, Alhaji Lawan, shi ma maman shi take nuna asalin ƙiyayyarta da Jamila, duba da irin kalaman da take akan ɗan cikin da ke jikin Jamilar ma ballantana ita kanta Jamilar. Inda a taƙaice dai za mu iya cewa mahaifiyar Lawan ba za ta taɓa yarda ya dawo da aurensa da tsohuwar matar tashi ba, wato Jamila. Inda ita ma dai muna so ku faɗa mana naku hasashen a comment section game da nata lamarin. Inda yanzu za mu tafi zuwa sharshi na uku. To idan muka tafi sharshi na uku kuwa, za mu iya cewa cikin shirin da ya gabata na wancan satin, MD Al'amin da kansa ya tsawatarwa da manajan 'yan shara wato Ishak, duba da irin almundahanar da yake wa kamfani. To amma duk da kasancewar a gaban MD ya nuna ya ji faɗan da aka yi masa, ashe bai ji ba, duba da yadda shi da budurwarsa suka ɗauki alwashin raba MD da Mai Nasara da rayuwarsa gaba ɗaya. Kuma bisa alamu da gaske yake, domin kuwa ya nuna rashin jin daɗinsa da irin rashin damar da ya rasa ta cin kuɗin kamfani. To shi ma dai za mu so mu ji ra'ayoyinku a comment section, inda duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Fatan kun ji daɗin kasancewa da mu da wannan tasha tamu mai suna Mikiya 24. Sannan za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Sannan za ku iya danna subscribing da kuma liking, saboda za mu ringa kawo muku sharshin a duk ranar da aka yi wannan shiri a kowanne mako. Sai mun haɗu da ku a wani bidiyo namu na gaba domin ganin yadda za ta kasance. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam.